إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، وعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mun tsaya walhazamu an yasira mallam ya alami ma'a rifqatin ma'amunati li yaslami ويسلك المحجة البيضاء ونورها للمهتدي استضاء، وفي بنيات طريق يخشى سار دلالا أو هلاكا يغشى. أمننا الله من الآفات في الدين والدنيا إلى الوفاة. وواجب وحدة ذي الجلال في الذات والصفات والأفعال، كالماء للري وكالسكين والنار في القدع وفي التسكين وقدرة العبد وغير ذلك، فالكل خلق للقدير المالك، وما له في صنعه من مثل، وليس للعبد اختراع فعل. نعم له كسب به يكله شرعا ولا تأثير منه له. ولتهذر النسج على من والي ما خالف المذكور من أقوالي، والله عن أفعاله لا يسأل، والقدري لم يقل ما يؤكل. الحمد لله. Malam a darasin da ya wuce ya kwaɓe mu, ya kuma nusar da mu abubuwa masu haɗari da guraren da ake zamewa. Yi mana magana akan abubuwan da wato ake samu wanda sufaye suke faɗa na shaɗahat da abubuwan da nasara suke tafiya. To ya ja hankali akan cewa musulmi ya hattara. Su abin da sufayen suke faɗa irin fagensu ne, wanda ba hanyarsa ba to kai ya sa kansa a ciki domin sai ya halaka. To duk da yawan nan sai yake zaya mana cewa wata hanya ce mai wahalar bi. Sai ce amma alhazmu, wato ɗaukan matsayi da sauri da samun matsaya da kuma jarumta da maza-maza, shine an yasira mallam ya alami, wanda bai sani ba to yayi tafiya ma'arfiqatin ma'amuna, tare da jama'a wacce take amintacciya, liya salami, domin ya kuɓuta. Idan akwai wata jama'a wadda take kan hanya ta daidai, to ko ba shi da ilimi ya ɗan fare musu ya dinga binsu suna tafiya, to sai ya tsira. Rifqa ma'amuna haka ake, kamar yadda nake magana cewa malamai suna cewa ko da aikin hajji ko umra za a tafi, mace marar muharrami ba ta je ba, sai dai in akwai rifqa ma'amuna, jama'a take amintacciya wadda wata fitina ba za ta shiga ba. To haka tafiyar addini ma mutum ya sami rifqa ma'amuna ya shiga domin kada fitina ta ɗauke shi. Saboda ita rayuwar duniya ga baki ɗaya a cikin matsala take. Kullum ɗan adam urdatu lil haɗari, wato karan bara ne na haɗari. Abu ne ƙanƙani wataƙila ba zai kula ba, sai ya ja masa fushin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya sa shi ya sauka daga tafarkin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yana kauce wannan kuma to shikenan halaka ta shiga kuma wadi na Iblis. A'azanallahu ajarana. Da sai malam ya ce wai silakar mahajjatar baida'a, in ya tashi ya bi tafarki wanda yake mai fari tas, Almahajja tafarki ne, albaida wanda yake fara, shi a larabci mace ne, sai ce ya bi tafarki wanda yake mai haske. Fanuruha, hasken wannan tafarki, lil muhtadi istada'a, yayi haske ga mai neman shiriya. Don neman shiriyan ya zo zai bi, shine ya ɗauko kalmar ne daga maganar Annabi alaihi salam. Alam atikum biha bayda'a naqiya lailuha kanahariha bayda'a naqiya, faratas daranta kamar wuninta yake, babu wani duhu tare da ita, ba wanda zai kauce mata illa halik, sai dai halakakke. Tafarki ne ɗoɗar, ya ce to bi wannan hanyar. Wa fi bunayyati ɗariƙi, a cikin ƙananan tafarku shine bunayyat, ya sha sarin dalala, mai binta yana jin tsoron zai ɓata, au halakan, ko kuma ya halaka ya ga sha wadda halaka za ta lulluɓe shi. Saboda Annabi alaihi salamu an san ya taɓa yin zane haka, sai ya guda ɗaya ɗoɗar, sai kuma ya ƙanana gefe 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 gefe, sai ce wannan shine sabilu nawa, wannan ko shine subulu, wanda duk ibisu halaka zai, shine bunayyatu ɗari. Sabil shine nasa. Shi yasa Allah ce la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Sabilullahi shine wanda Annabi alaihi salam ya zo da shi a kalma, a ƙudiri, a aiki. Mutum yana barin su to ya fita hanyar shaidan kuma, shine bunayyatu ɗari. Ana jin tsoron wanda duk ya bi su zai halaka ko kuma ya ɓata, ya bar tafarkin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. Sai ce ammana Allahu min al-afati, Allah ya amintar da mu daga wato daga cututtuka na zuci wanda za su samu zame, da kuma na duniya, ce fi dini wa duniya, a nan duniya da kuma lahira a cikin sha'anin addini. Allah ya samu cikin aminci ilal wafati, har zuwa mutuwa. Shashu Abdullahi ya ja hankalinmu, in an ga abubuwa marasa daɗi to abin da ake yi shine a karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. So na mutum ba shi da wayo, ba shi da dabara, in ba kare shi aka yi ba bata zai. To a nan za mu ga inda haɗarin duniya yake. Yace wajibin wahdatu zil jalali, wajibi ne kaɗaita ma'abocin buwaya, shine Ubangiji subhanahu wata'ala, a kaɗaita shi fi zati, a cikin zatin Allah ba shi da ta'addudi, zatin Allah ba shi da kwatankwaci, ba shi da kama, shi kaɗai ne tunkwal. Wasu fati kuma a kaɗaita shi a wajen siffofinsa, babu wata siffa da take irin siffar Allah subhanahu wata'ala, wala af'ali, babu wani aiki irin aikin Allah subhanahu wata'ala. To a nan da yake gaya mana, wato mafi yawan tunanin mutane sukan ɗauki siffofin Allah kamar na makhaluki, sukan ɗauki aikin Allah kamar na makhaluki. Wato na makhaluki hankali ne zai iya amfani da shi, amma nasa babu wannan. Saboda duk na makhaluki azanci ne da kuma ƙoƙari da muhawala, amma Allah iko ne kawai, duk abin da yake so. Yanzu dai ba akwai halittu ba manya-manya, wato gingima-gingima, kitika-kitika, tangan-tangan, ga shi nan ranar nan yanzu ba ta fi dawa ba akan wata halitta, amma ta fi duniya wajen su miliyan 4. Kaga irin yadda take lokacin da na yi bayanin nan akan kusufi, ai kullum ɗaƙa energy da yake fita daga cikin rana ai biliyoyi kullum sai ya fita. Shi ne ake samu ake so wannan sola fitilar da wai duk wannan da yake fita ne, kullum fita yake daga jikinta. Amma ana jin tsoron zai kare. Akwai reserve da Allah yi mata da wannan din zai zo ƙarshe, reserve din kawai sai an shekara biliyan 5 bai taɓa ba. Ba a bakin komai take ba, ba ta fi dawa ba. Akwai halittar da muka je Madina gidan Asma'ul Husna, ta ninka rana so tiriliyan 11 da biliyan 25.
Ita kuma duk wannan girman nata bata kai leɓatin sama ba, sama ta ɗaya. To samman har guda bakwai ake da su. Sannan akwai as-samawatul ula, wasu malaman tafsiri suka ce daban suke. Ba abu mai gudu irin haske. In ya fita cikin sakan ɗaya, kilomita nawa zai ce? Sai shi kilomita sama da 300,000. Amma in ya fita daga wani gurin, sai ya tafiya shekara miliyan 1000 bai je wani gurin ba. Halittun guda ɗaya sai ta dinga ƙyanƙyasar abin da ifi rana sama da miliyan 10 a kullum. Kullum haka take. Kuma sararin ya ce kullum fi falakin yasbahu, kawai shalalleku suke suna shawagi kullum, bai ma san ana yi ba. To waɗannan sai ce a walaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Sai ce bala wa huwa al-khallaqul alim, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba ruwansa da sinadari. Duk wannan halittun yana son irinsu, kalma ɗaya zai faɗa sai an same su. In yana so su kauce, kalma ɗaya zai ce zul, kamar ka bushe kyandir. To kaga aikinsa ba irin na saura ba ne, ba irin na saura ba ne. Haka yake da yawa abubuwa ne na mamaki ga sunan. Shi san aka ce wani mai daraja wanda Allah ya yarda ya zo da wani abu na karɓul ada wanda zai zama mai ban mamaki, to kar ka yi musu. Abu ɗaya ne yasa ba za ka yi musu ba, sha in dai ya yarda Allah, to ke da ƙudurarsa za ta yi fiye da wannan. Kana musu, to ƙudurar kake tauyewa ta ba za ta iya ba. Kuskure ne babban mutane suke yau. Saboda haka da abin da ya taso mutumin yau, to baya kallon Allah. In Allah aka faɗa sai ya ɗauka aikinsa ba wani abu ba ne, wani abu ne sassauƙa, sai dinga kwatanta shi da aikin makhluki. Ma in ya so shi kenan, ba abin da ba zai ba. Yanzu kun ga yadda yau Annabi Musa alaihi salam, kogi ne zahirin baharul qulzum, aka taho, Fir'auna ya taho ɗakakaka, yana ce innahum la shirzimatun qalilun, dan tsirari ne kurin, wa inna la jami'un hazirun, kamun kaza kuku za a yi. Yana tahowa suka gano ƙura Fir'auna ya tunkaro, sai ce inna la mudrakuna, za a cin wala. Sai ce inna ma'i rabbi sai hadi, Ubangiji na tare da zai gaya man yadda za a yi. Za ka ɗauki sanda ka da kiro, ina dukansa kawai sai hanya guda 12 ta tashi a bushe, kawai suka wuce. Fir'auna ya zo ya gani, mai basira, ya san shi kam bai isa a yi wannan saboda shi ba. In kuma ya dawo mulkinsa yake gudu zai raunana, sai ko ta fanjama fanjam, sai ko ta zama fanjam ɗin. Tuni su suka wuce, yana shiga aka haɗe shi, ya kunyata yana kalmar shahadar da bata karɓu ba. Suka yi gaba, tafiya ta yi tafiya, aka je wani guri ruwa ya yi wahala, aka rasa yadda za a yi. Sai na ce wa zistas kawo misali kaumi fakun na jaribi a sakal hajara. Tala ce ɗauki sanda da ke dutsen. Yana zuwa ya ɗaga yana dukansa, famfajara min husna ta asharata aina, sai idan ruwa. Shi ne wanda muka je har yanzu ruwan fita yake saboda isa. Faffaffafa har ƙarar ruwan ma za ka ji tana fita daga dutsen. Kuma ruwan daɗi gare-gare da shi, kuma mai sanyi, ga daɗi ga sanyi, nahiyar gurin gaba ɗaya daban take. Shi ake kiran gurin Wadi Uyunu Musa. Kan gurin kuma wa'yansu itatuwa ne irin girƙa-girƙan nan masu saiwa, gurin yadda ka san ɗakin ƙasa haka yake, san kuma manya-manyan bishiyar guda ɗaya ta isa ta ruguza guda, amma ko an san ma tana yi. To wanda ya isa ɗin kawai shine haka ya ce kawai ai shi kenan. To don haka aikin Ubangiji Subhanahu wata'ala ba na irin na kowa ba ne. A yanzu mutanen yau ɗaukan aikin Allah suke kamar na mutum, kamar na mutum. In an zo sai su ta ƙiyasi irin na gidadawa, Irin na mulhidai, mafi yawan turawan nan da rubuce-rubucen da suke yi, ai ba na hankali ba ne. Tunani ne wanda yake na gidajen mutum ba ma guje, wanda ilimi ba zai karɓi abin ba, amma sai ya sake shi, kuma wutan yau a kai suke tafiya. Halitta da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake yi kullum yanzu nan zaman mu a nan yanzu, Allah ne ya san irin miliyoyin halittar da ya kashe a jikinmu ya kuma raya waɗansu. Wanda ya kashe kuma ya mai da su wani sinadari da jiki yake buƙata, ba fita za su yi ba. Kullum haka yake. Akwai lokacin da Ibn al-Jauzi yana tafsiri, mala yake ga wanda da ya zo kulla yawmin huwa fi sha'an, sai wata fassara. Da ya fassara, sai wani mutum ya miƙe shi, a'a, wannan fassara bai daidai yi mun bayani sosai. Yayye ce ban gamsu ba. Sai aka tashi, ya je ya bincike, ya leƙe-leƙe, aka sake da karatu, ana zuwa gurin sai sake tambayarsa, yi mun bayani, bayani ya ƙi. Sai aka dawo aka sake zama. To da ya ga haka kawai sai ce to bari in koma ga Allah. Ya ce kullum sai ya salatin annabi sun 40,000 rana a tsaka. Sai Allah ya buɗe masa, ya ga shugaban halitta da sai ce masa, Hidir ne yake maka wannan tambayar, ko ba zai ƙyale ka ba sai ka ba shi amsa. Sai ce masa ka ce kaza ka duk wannan irin halittun da yake an yi kaza ana kaza, masu neman mulki, masu neman lafiya, masu neman gafara, masu neman kuɗi, masu kaza, duk gaba ɗayan halitta da mutum da aljan da tsuntsu da dabba lokaci ɗaya suke roƙonsa, ba a ca sai an gama da wani. An ji ko ba a kuskure wajen sauraron ko wajen biyan buƙatar, da wanda buƙatar da yake so bata dace da shi ba a canja masa, kawai haka yake. Kullum min huwa fi sha'an subhanahu wata'ala. Sai sa aka yi sun fida tabarmi, aka saka turaren wuta, aka yi kwalliya, ka gayyato gari gari. Yana zuwa a ce kulla yawmin huwa fi sha'an. Ya miƙe sai mun ba sai masa filla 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 filla, sai ce masa salli alaman Allah maka. Salli alaman, salli alaman Allah maka. Sai tafi. Ba a sake ganin sa. A gani salli alaman Allah maka sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka aikinsa ba irin na mutum ba. To sai malam ya kawo misalin da shine mahallin haɗari. Sai ce kalma iliri wa kasikini wan nari fil qad'i wa fi taskini. Kalma'i kamar ruwa, lirri wajen ƙosarwa. Kana jin ƙishirwa, ka ɗau ruwa ka sha, ka ji ka ƙoshi, to fa ba ruwan ba ne, bai isa ba ya ƙosar da kai. Kawai ramzi ne. In kana so ka ƙoshi, wannan ƙudurar Allah, wannan kawai za ka ita ce za ta yi aikin. Kawai shi wani alama aka gaya maka. Kamar yadda in ka ga hayaƙi, to ka san akwai wuta. In ka ji kururuwa, ka san akwai bala'i. In ka ji kuɗa, akwai farin ciki. To duk abin da ka gani kawai ramzi aka gaya maka, wanda in ya faru to ƙudurar Allah ita ce aikin ta kura, amma ba wannan abun ba. Wa kasikini, kamar kuma wuƙa, shine filƙadai a wajen yanke abu. An zo za a yanka dabba, a yanka ta, to wannan wuƙar ka dai saka ta ramzi ce, amma ba ita ta yanka dabba ba, ba ita ta yanka dabba ba. Wannari wa fi taskini, ita kuma wuta wajen ɗumamawa, ta ɗumama ruwa har ya zama ruwan zafi yana taɓarɓala, sai ma ba ita ba ce. Duk ran da ka ɗauka ita ce, ka kafurta. In ka ɗau ruwa zai ƙosar da kai, ka kafurta. In ka ɗauki wuƙa za ta iya yanke abu, ka kafurta. In ka ɗauki cewa wuta za ta iya ƙona abu haka, sai ka ɗauka ramzi ne kawai. Mala'ikan ɗaukar rai ba shi ke ɗaukar rai ba, ramzi aka saka. Allazi yuhyi wa yumiitu, Allah ne shi kaɗai. To babban haɗarin mu a yau shi da an manta da tauhidi. Ba wanda yake ka wannan, kun ga nan wannan tauhidin na Allah, A saboda shi ne ya saukar da dukkan littafin da ya saukar. Saboda wannan wahadaniyar tasa ya aiko manzan annaba da manzanni alaihi salatu wassalam. A saboda wannan wahadaniyar tasa ya shar'anta shari'a, ya halatta halak, ya haramta haram, ya faranta farillai. A saboda wannan wahadaniyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya lada da alhaki. A saboda wannan wahadaniyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya tashin alkiyama. A saboda wannan wahadaniyar Ubangiji ya shirya hisabi. A saboda ita ya shirya wuta da aljanna. Wanda duk ya saba masa ya je masa babu wani ya je bisa haɗari. Ba ƙanƙanin abu ba ne yau mutumin yau san bai ɗauki Allah Allah ba. Wannan abin da malam yake faɗa wallahi gaskiya ga wani wanda duk ya ɗau wannan ya shiga hanya, ya shiga bunayyatu ɗariƙi. Abu ɗaya aka yi da bawa shine tamassuku bil asbabi. Sababin kamar da wutar take yi, ka ɗauki ka dafa abinci, ka ɗauki ruwa ka sha, to duk wata harka za ka iya mata wannan, amma ba ita bace sai Allah. In za ka bacci a gidanka ka rufe ƙofa, amma fa ba wanda rufe ƙofa za ta hana wani abu ya same ka ba. Kawai shari'a ce ta ce ka yi ka yi, amma sai dai ka bar wa Allah. Balaraban kawai ya zo gurin annabi sai ya aje raƙumin, sai ce ya kai da taguwa, ya ce na bar wa Allah. Ce ikil hawa tawakkal, je ka ɗaure ta ka dabaibaye ta sannan ka dogara da Allah. In ka dabaibaye ba zai magani ba, amma dogara da Allah kai kawai shari'a ka ta ce in za ka yi tafiya yi guzuri, kar ka tafi ba guzuri, amma fa ba shi ne magani ba. Allah shi kaɗai ne mai wannan abun. To iya wannan ake so. To sai ce wa ƙudratul abdi, ikon bawa, wa gaire zalika da kuma wani wannan, fal kullu khalqul lil qadiril maliki, baki ɗaya halitta ce lil qadiri ga mai iko al maliki wanda ya mallaki halitta, khalqan wa mulkan wa abida, da mulki da halitta da kuma bauta duk ya mallake su. Wa ma lahu fi sun'ihi min misli, ba shi da kwatankwaci fi sun'ihi a cikin aikinsa. Wa laysa lil abdi iktira'u fi'lin, bawa ba shi da kirkirar aiki, iktira a kirkira abu da ba shi, bawa ba shi da wannan. Allah shi yake yin kuma shi yasa zaka ga duk wani abu da muke takama da shi a zamani, to fa babu wani wanda ɗan adam ya kirkira, sai dai ya je ya ɗauki na Allah ya kwaikwaya. Hon ɗin nan kamar na mota, na babur, kowane irin wace irin ƙara da irin amo ike bayarwa, sai an je dawa an ɗauke su a cikin rikoda, sannan a je laboratory duk abin da za su yi su yi. In ka dubi su mota, su jirgin sama, za ga jirgin sama masu kamanni iri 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 iri, da irin tafiyar jirgin da irin tashin da ike yi, duk sai da suka yi kwatankwaci da tsuntsu. Hawan da tsuntsu yake da nusan tafiyar da gudun da yake yi da inda yake sauka, duk sai da suka koya. A jirgin sama ba zai sauka a ko'ina ba sai inda aka ware. Haka tsuntsu duk tafiyarsa ba kowace bishiya yake sauka ba, sai wadda a irin nau'in tsuntsun a ita yake sauka. Wani ba irin wanda yake sauka ba, in ba irin sai dai ya faɗi kawai. To sun zo jirgin sama sai suka yi masa wannan. In ka duba jirgin ruwa sun masa shakali irin na halittar ruwa ɗin. Komai da ka sani Allah shine bari'u, shi kaɗai ke ƙirƙira abu. Saboda haka bawa ba shi da wani aiki da zai ƙirƙira nasa. Sai ce na'am, sai dai lahu kasbun bihi yukallafu shar'an, yana da kasabi shine tsururi, zai yi aikin a fili a gani da shi ake masa takalifi saboda ikhtiyari, an ba shi zaɓi. Shi sa sama ba za ta iya ibada ba saboda ba ta da zaɓi. Rana ba za ta iya ibada ba, ba ta da zaɓi. Saboda haka yadda aka saita ta kawai take tafiya. Amma mutum akwai abin da aka ɗora shi ba shi da zaɓi. Mutum ya aiki ya gaji ba shi da yadda zai hana kansa wannan. Ya ji ƙishirwa ba zai hana kansa wannan ba. Ya ji yunwa ba zai hana kansa wannan ba. Ya ji bawali ba zai hana kansa wannan ba. Ya ji bayan gari ba zai hana kansa wannan ba. Ya rashin lafiya ba zai iya ba. To wannan ba za a ɗora masa ibada ba. Amma sai tashi kai alola, zai iya tashi zai iya ƙi.
Tashi kai sallah, zai iya tashi, zai iya ki. Yi azumi, daina ci, daina sha, daina dukkan wata buƙatar sha'awa, zai iya, zai iya kin yi. To wannan da aka ba shi dama ya yi ko kar ya yi, to a kansa aka ɗora masa takalifi, a kansa ake ba shi lada, a kansa ake kama shi. Ya ce wala tasira minhu yu'lafu, amma babu tasiri daga aikin da mutum yake yu'lafu da ake sani, babu. Kawai ka yi, amma ba wani tasiri da aikin ka zai. La tasiri da shay'in min alka'inati fi asarin ma, ba komai da ya isa. Inna lillahi. Amin. Amma yanzu irin abubuwan da aka shigo da su a zamanance da sunan ilimi, da an raba mutane da wannan, su ana yana ganin zai iya wani abu. Wannan kama-kama da ake yi, sai za a yi aure sai an auna jini, an gana wane ya kama da wani, an ba haka ba kaza zai faru. Wannan tamassuku bil asbabi ne. In mutane suka tsaya a nan sun tsira, amma muddar wani iya yadda wannan yana da tasiri da kansa, to ya halaka. Shari'a ba ta takure mutum ba, yi, amma ba shi da tasiri, ba shi da tasiri. Shi yasa da Annabi alaihi ya je Madina, kaga Abdullahi dan Salami ya masa tambaya. Yahuda sun yi masa tambayoyi alaihi salam. Annabi yana faɗa alaihi salamu cewa ana cewa ya ake yi a halicci namiji, ya ake a halicci mace? Sai ya ce iza alama rajuli ma almar'ati azkara bi iznillah. Idan ruwan namiji ya zama shine a sama, na mace yana ƙasa, to ɗa namiji za a yi, amma bi iznillah, ba dan hawan ruwan ba. Yawa iza ala ma'ul mar'ati ma'ar rajuli annasa bi iznillah. Idan ruwan mace ya hau na namiji yana ƙasa, to mace za a haifa, amma da izinin Allah. Wannan akwai wani makaluki da ya isa wani abu wannan? Akwai wanda ya isa ya sa wannan ruwan ya riga ya sama wani ya ƙasa? To sai Abdullahi dan Salamu da ije Madina ya taho ganin kwakwab, shi ne shugaban malaman Yahudawa. Yana shigowa ya ga Annabi alaihi salamu, sai shi arabtu wajahu laysa bi wajhi kazzabi. Da kallon fuskarsa ba ta makaryaci ba ce, ba inda inda, ba wani wani. Sai ce zan maka tambaya ka ban ansa. Sai ce ya ake yi ɗa yake kama da babansa, ya ake ɗa yake kama da mahaifiyarsa? Sai ya ce idza sabaqa ma'ur rajuli ma al mar'ati ashbaha abahu, wa idza sabaqa ma'ul mar'ati ma'ar rajuli ashbaha ummuhu. Sai ce banda annabi ba wanda ya san wannan. To nan manyan likitoci sun yi rubutu, sun ce a nan annabi ya ba wa likitocin duniya aiki, har yau babu wanda isan yadda wannan take faruwa a likitance. Ya kama da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko ya kama da kakanninsa ko kuma ya kama da waɗansu daban ba wa'annan ba. Har yau likitancin zamani ya gaza ya gane mai yawan nan. Sai aka ce to a ɗauki hasken hadisin annabi sai a yi ta bi, sai a fidda musulmi rintsi, a fito da wa'annan abubuwa. Domin Balarabe ya zo ya ce da shi, shi matarsa ta haifa ɗa bai kama da kowa nasa ba, naka bai yarda da shi ba. Sai Annabi ya ce kana da raƙumi? Sai ce ina da su. Duk kamanninsu ɗaya i. Ya ce amma akwai guda ɗaya bambanta. Sai su me isa? Ya ce rubba ma shazza irkun, jijiya ce ta zama ta fanɗare. Sai ce haka za shi ma wannan haka shazza irkun. To wayannan har yanzu ba a gane su ba har yau. To ashe kaga aikin Allah ba irin na bawa ba ne. So nawa za a gama halitta kaf, Allah zai halicci mace, sai ana naƙuda ya canja ta, sai a canja ta. Hey, ko yau a ‘ya'yanmu sai nuna maka wanda aka yi haka. Mahaifa mace ta haihu sau 10 ko sau haka, kawai in ya so sai mai da ta sabuwa ce ba ta haihuwa ba.
Ba wani abu ne a gunsa, kuma duk yayi an sani. Ai aikinsa ba irin na sauran halitta ba ce, mai iko ne fa. Shi yasa an zai abin da ya sai subhana. In ka ji wannan munazzahun anin naqais, munazzahun an kulli ma la yaliqu bihi, to rabu da shi, rabu da shi, sallama masa ka haƙura. Amma ya wuce hankali, ya wuce hankali. Kuma duk ƙwayoyin halittar da ka sani, komai a lissafi yake. Yanzu in mutum ya zo ya duba chromosome na mutum, kaga akwai sharatul zukura, akwai sharatul unusa. Y alama ce ta namiji, X alama ce ta mace. To tun a wannan, a lokacin da ifita ina so ije inda zai tsaya, wanda yake da Y ɗin nan a cikin awa 6 yake kaɗe tafiyarsa, wanda yake da X sai ya ɗauki awa 14 kafin ya je inda wannan yake zuwa awa 6. Kaga ashe ya bambanta mace namiji tun a nan. To sannan akwai abubuwa da yake sa su guda 23 a jikin mutum na chromosome 23. Na mace ma haka, an suka haɗu 46. 22 duk tagwaye ne, ɗaya wararre ne shi kaɗai. Shi kuma da shi Ubangiji ke halittar 'ya'yan marainan ɗa namiji, da shi ke halittar dangira ta 'ya mace ovary, da shi yake yi. Saboda haka sai ya ware shi shi kaɗai, saboda in an halitta in ya zo zai sake feso wannan ruwan, shi ma irin zai sake feso da irinsa. Kuma duk halittar yadda ka san irin garin abin nan, garin roba wanda ake su takalmi a ga tsaba ce kamar gero, to duk halitta haka take. Ba wai sai ya ware ta ya ware ta ba, kawai ca zai yi wadda nake so ta zama ji kawai ta ware, da kanta za ta ware, ita da ita za a yi kunne, ita za ta yi ji, wadda za ta zama ido, wadda za ta zama ƙwaƙwalwa, kawai umarni zai baro ko ce dole sai ta bi. Kuma ya saita ta, ta ci gaba da aiki kenan, ba ran da za ta daina sai ran da ya zarara. Subhanahu wata'ala. Yanzu a jikin mutum akwai jihazul mana'a, shine garkuwar jiki da ake kisa defense mechanism. Shi ke halittar su a jikin mutum. In ya halicce su sai ya gwada, sai ya musu training. Da ya halicci halittun da suke yaƙi da cuta, sai a sako cutar a tare da su. Duk wacce ta bi cutar ta murƙushe, to a wannan jarrabawar ta ci. To an jima sai a sako abin da jiki yake da buƙata, tana bin sa tana murƙushewa ta faɗi, sai ya halaka ta kurin. Idan kuma aka jeho abin da jiki yake buƙata ta bi ta murƙushe shi, aka jeho wanda jiki baya buƙata ta bar shi ta faɗi, sai wadda ta bar masoyi ta kuma murƙushe muƙiyi, to za a batta. Kuma tsawon ranta ba ta ba wace kwana 14 sai canja ta. Tsufa suke, hajji hazil handasa suna da su, inda ake gurin aje makamai na soja da mai kula da sola, duk wannan a ciki akwai. Akwai bindigogi ƙanana da za su yi aiki in abin ya ɓaci a talare za a ɗauko su dinga burgude, sai duk sun gaza sannan likita zai sa hannu. Wannan banda Allah malam yaushe to wani mutum zai dinga wani Allah azanci yaushe kaza. Duk abin da iso zai haka zai. In ya so ya baka mai sikila, duk duniya bata isa ta hana ba, wallahi sai ya baka, ko me za a yi. In ya so ya baka mara sikila, ko me za a yi ba zai baka ba, ba zai baka ba. Haka yake so kuma haka zai. Kuma shine fa'alu lima yuridu, sannan ya fa'alu ma ya sha'u. To tun da yake da wannan bawa sai dai lallaba shi, wandara ne, ba mai sa shi ba mai hana shi. Duk abin da ya maka shi kenan.
Kuma la mu'aqiba li hukumihi, ba mai tambayarsa. Sai ce wal tazarin nasj alamin wali, ka kiyaye saƙa akan muguwar masaƙa. Min wal muguwar masaƙa shine wanda Hausa ce ka kiyaye saƙa akan mugun da mugun zare. Shine duk abin da ba mai kyau, wata hanya da ba ita Annabi alaihi salam zai da ka kiyaye ta. Saƙa ce akan mugun, saƙa ce da mugun zare. Annasij alal minwal, to ala minwali ma khalafa al mazkura, abu sa tafarkin wanda ya saba abin da aka faɗa min akawalin na maganganu cewa ruwa ba shine mai kusarwa ba, wuƙa ba ita ce mai yankawa ba, wuta ba ita ce mai kuna ba, duk aikin Allah ne. Ko wancan ramzi ne. Saboda ka al'arshi da kursiyu da alƙalami da Mika'il da Israfilu da Azra'ilu da Jibrilu da dukkan wani maliku da Ridwanu, kullun hikamu lalihita ya ce kawai hikima ce. Saboda me? Saboda mutum da zai wakilce shi a doron ƙasa kawai ya aje wayannan ka koya. In kai da baka da iko, ka ɗauko wayannan su taimake ka, wannan ya maka, duk a samu ma'aikata sai mulki ya tafi. Amma ba shi ba, lalihita ya ce, amma ba da yana da buƙata ba. Wa bihal imanu yajib alayka ayyuhal insan. Yace wallahu an af'alihi la yus'alu. Allah a cikin aikinsa ba a tambayarsa duk abin da ba wanda zai tambaye shi mai isa kai. Yau in ya ce ya fasa tashin alkiyama ta fasu, ba abin da za a yi shi kenan, ba wanda zai sa shi. Kuma in kiyama ta zo sai wanda ya tasa. Sai malam wata ran da la'asar na zo gurinsa, sai yake gaya mun cewa shi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu yana nuna karama akan wata kaza kullum. Ranar sai ce ya janye. Me aka yi? Ce ai sai ji kawai bai taɓa karanta summa amatahu fa aqbarahu summa iza sha an sharahu. Da ya ji wannan summa iza sha an sharahu, in kiyama ta tashi sai wanda ya so zai tasa. Ya ce in bai tashe ni ba duk halitta ba wacce ta tambayi Allah ina wani. Ya ce to wannan sai na shafa kai na ruwa, so nake in haɗu da shi lafiya. Ba mai tambayarsa sai ina wani, an tafi da shi kenan har abada. In aka zo bayi gabaki ɗaya aka haɗa ka ba Allah, da mutum da aljan da tsuntsu da dabba da mala'ika kaf, ya ce duk faɗin halitta a ta huta, wala wanda ya isa ya tambaye shi ko haka za a yi. In ya ce duka a tafi aljanna, ba wanda zai tambaye shi, haka za a yi. In ya ɗaga mutum shi kenan. Ce akwai wani sarki da ya ba da mamaki, inda insana rabbihi lakanut. Mahaifiyarsa tana tafiya a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, tana da tsohon ciki, ta zo naƙudarsa, kuma Ubangiji ya ce malakan ɗaukare lokaci ya ɗauranta. Sai ne ɗauranta ya bar ɗan a nan, ba ruwansa da shi. A dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, kaga dajin ya zama kungurmi, ya tafi. To ran wannan ɗan Ubangiji sai ya kare shi, shi ya san yadda ya masa. A ƙarshe sai da ya ba shi ƙasaitacciyar sarauta, ba ɗan kowa ba, a ɗau aka haife shi. To da ya kangara mulki, aka yi sau ma'o'i, aka saka matsara da makamai, ya shiga wai shi ya fi ƙarfin mutuwa. Malakan ɗaukar ya zo ya zara ran ya fita. Ubangiji ya ce masa, ka san wannan waye? Ya ce a'a. Ya ce wanda ka ɗauki ran uwarsa a dokar dajin nan ka tafi ka bai shine na kare shi, na ɗaga shi, na ba sarauta, wai shine ya min haka. Yau duk sakandatar irinta ake ta yi kawai. Kowa ya yarda Allah baya iya yin wani abu, dabararsa za ta fi da shi. Ina ƙara jan hankalinmu cewa musulunci ya yarda ta masu kubil asbabi, amma kar ka yadda ka ba shi tasiri, kar ka yadda ka ba shi tasiri. In ka yadda yana yi, to ka halaka.
Ka yadda kawai ramzi ne ka ɗauka shi kenan. Inda mala'ikan ɗaukar rai shine mutuwa, shi ya za a yi mutu? Zai mutu. Sai da shi mutu da dole sai ya mutu. Duk sauran mala'ikun da sai an gama ɗaukar ran kowa, wani zai tambaye Jibrilu a sai ba kowa sai Jibrilu matacce, sai Mika'il, sai duk lissafa masa. Sai mala'ikan ɗauke da a ɗauki ran su Jibrilun saurawa. Ya ce Allah babu kowa sai bawan kamatacce malakul mauti. Sai ce mutu. To babu sauran mai zai sai Allah ce limanil mulkul yawma. An ce sai ya shekara 40 yana wannan kirarin, ba mai motsa, duk abin da ka sani ya kashe shi. Limanil mulkul yawma, shi zai dinga ba kansa ansa, lillahi alwahidil qahhar. Limanil mulkul yawma lillahi alwahidil qahhar. To sai bayan shekara 40 sannan ya ce sai tashi mala'ikan da zai busa ƙaho. Shi kenan sai ya busa ƙaho, duk abin halitta ko sai ta tashi. To wa mai wannan yau shi ake wa abubuwa. An ada dinga ganin wani dama damarsa yana wani abu ba daidai ba ne. Yin haka ya jefa mu a cikin garari wanda Ubangiji yana nema ya rabu da mu. In mun yi abubuwa sai ya ƙyale mu. Annabin da ya aiko alaihi salam ya ce kwatanta mana ga yanda za mu yi, to duk mun bari. Kuma duk wanda ya yi ilimi, in ka tambaye shi ta yaya ilimin ya shige ka ka zama mai ilimi, ba wanda ya sai ga maka. Duk wanda yi kuɗi, ka tambaye shi ya aka yi kuɗi, wanda bai zai iya ba. Ko da ƙamaya mayan yake zama ya zaunar da kuɗin ba su nutse ba, ya kafe masa su, bai sani ba. So da ba a iya gane aikin Ubangiji subhanahu ta'ala, nasa ne shi kaɗai magani tun da wahadahu ne la sharika lahu. To tsaya nan, ba shi da kishiya, babu wanda zai wani abu ba nasa ba. Allah ya taimake mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan zamanin sai neman tsari da shi a irin wa'annan santsi da maliduwa da karkashi da ake ciki na rayuwa, sai dai Allah ya kare mu. Wallahu an af'alihi la yus'alu. Allah a cikin aikinsa ba a tambaye su. Wal qadari lam yaqul ma yuqalu. Qadari shi ko ya faɗa abin da za a riƙe a hankali ba. Shi qadari ya ce bawa shi yake kirkira aikinsa da kansa yi. To da ka bai isa ba, ba abin da zai. Duk abin da ma bawan yake sai an so. Yanzu mutum ya kwanta ya bacci, ya tashi ya ji duk na'urorinsa suna aiki, mai zai sai godiya. In an so sai a ɗauke su, nawa aka yi wa mutum ya tashi shikenan ba a gani ba a ji, motsin ma babu, sai dai a juya shi kura. Duk ba nasa ba ne, ba shi ake. Tafiya sai an so, in bai ba shi ba to ba wanda isa ya ba shi, haka za a haƙura. To haka Allah yake subhanahu ta'ala, sai dai mai ta ƙoƙari ɗin da ya mu riƙe gezar abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ba inda za a sai tsayawa ana. Da yawa yau abin da akwai ban mamaki, ban mamaki na irin yadda musulmi suka dawo a wajen dangantaka da Allah subhanahu da wannan kaɗaitakar ta Allah subhanahu wataala tana da ban mamaki. Da abin da yake nasa shi kaɗai ba wanda yake gani, ya girmama shi akan wannan, ya kuma yadda shi kaɗai yake. In bai yi wa mutum ba ko ya sunce wa mutum shi, ba wanda ya isa, sai dai a haƙura. Haka ake. To Allah taimake mu, Allah ya kyashe mu zamiya, ya sa mu zamiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.